Barka da zuwa Harshen Hausa TV. Idan har yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗaura. Idan kuma dama can kai ma'abocin shigowa ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment a kan mene ne ra'ayinka a dangane da bidiyon nan. Ga kanun labaran. Ronaldo ya ɗauki kofin zakarun ƙasashen Larabawa. Wannan shi ne kanun labaran. Cristiano Ronaldo ya ɗauki kofin zakarun ƙasashen Larabawa bayan da ƙungiyarsa ta Al Nassr ta doke Al Hilal da ci 2-1. Ɗan wasan na ƙasar Portugal ne ya zura duka ƙwallon biyun da ƙungiyar ta ci. Wannan shi ne kofi na farko da Ronaldo ya ci tun bayan komawarsa ƙungiyar a watanni 8 da suka gabata. Bayan kammala gasar Kofin Duniya ne Ronaldo ya koma taka leda a Saudiyya, bayan raba gari da ƙungiyarsa ta Manchester United da ya yi. Komawar tsohon ɗan wasan Real Madrid ɗin Saudiyya ta buɗe ƙofa ga sauran fitattun 'yan wasan Turai wajen komawa buga gasa tare da Saudiyya. Cikin wannan shekarar fitattun 'yan wasa irin su Karim Benzema da Kante da Riyad Mahrez da sauran 'yan wasan Turai da dama ne suka koma buga gasa tare da Saudiyya. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.